Da ɗumi-ɗuminta, Mai Wushirya ya barranta kansa da wannan auren da za a yi tsakaninsa da 'yar guda ɗaya, inda ya fito feɗe biri har wutsiyarsa, bar ku ji daga farko har ƙarshe.
Wasu abubuwan ne da suke ta faruwa na wannan sabgar tsakanina da 'yar guda ɗaya wacce muke videos na comedy da ita, akan kuskuren da ya biyo kan layin aikin mu. Aka neme ni daga sansu, aka kira ni, aka ce min je, ni ba kamo ma aka yi ba, aka ce in kai kaina. Na je na kai kaina. To an akan za a yi adalci, za a yi min sassauci, saboda sun ce abin bai wani wannan ba, kawai dai za a dan gyara min ne, tunda na ga akwai wanda da dama sun yi wani abin da ma wannan din, kuma aka daga musu kafa, ban ga an kai su wannan ba, aka wuce gurin aka yi. To amma ni na ban san me yasa ya haka ba. Dan haka wannan magana da ake ta maganar aure, wallahi ko lauyoyi na ba da wannan din su na amsa zan yi aure ba, saboda sun san bana so kawai, saboda ni gaskiya ina na ji tsoro ne akan wannan case din, saboda an nuna za a min wannan, za a yi min abu wanda dai ba na tare da na an tozarta ni ko wani abu ba. To su kuma in wani abin da suke ta wannan, in ma aure zan yi, su ne rayuwarsu. Kaf gidanmu ne ƙarami, ya za a ce za a yi min auren hukuma ko wani abu, har abokai na su fara min dariya, ko ana min ga an min auren dole in zo in ma firgice wadda zan yi nadama abin da wanda ya fi wancan. Kuma maganar kuɗi na contribution da ake tarawa wasu, ba wani sisi da ya zo gurina ko na ce a bani. Dan haka duk wani wanda ya san ya tura kuɗi ta hannun kowaye, to wallahi ni dai ba da yawuna ba. Kuma wa'anda suka san sun karɓi kuɗi ma, ni na sadaukar da wannan kuɗi ga gidan marayu ko kuma a kai prisononi a raba musu, a siya musu wani abin. Amma ba wani kuɗi. In ma aure ne wannan, Allah ya yi zan yi ko kuma za ta yi. Kuna da yancin da zan fito wannan in ga muku, in ce in kuɗi wanda zai iya taimakon ta ya taimake ta, tunda abin taimako ce yarinyar nan tana cikin wani hali, ba gata gare ta ba, sai Allah, sai ya jama'ar gari da Allah ya dora suke tausaya mata. Ni ma kuma tausayi ne yasa na janyo ta jikina. Kuma ina godiya ga hukumar Malam Aminu Daura, saboda ko ubana ne yake kan wannan kujerar, wallahi iya abin da zai min kenan. Ya fahimce ni, ya min nasiha, yayi min menene abin da na gagara samu a baya. Kuma ita ma alƙaliyar da ta yi min shari'a akan wannan kes din, ina godewa sosai, saboda da farko wallahi da muka je ofis ɗinta da muna da tana min wannan, da tana alƙalanci a lokacin, wallahi tallahi cikin raha da farin ciki komai haka take yin sa, bata ɗauki abin a wannan ba, kawai ta nuna za ta min wannan, tunda ta gana amsa laifina, ta ce ta min sassauci. To sai kuma daga baya abin sai ya zo ya canza, amma ni kaina na san ta min wannan, kuma ina godiya yawa. Kuma ɓangaren wai kuɗi da wasu suke tara, wai ana cewa an kai wani, wallahi duk wanda aka kuka ko kuɗin kuka ba su, wallahi ko dai su kai gidan marayu ko su kai wannan, amma dai cinye kuɗi za su yi. Dai ba ni da alaka da wannan. Ba ku gani a page ina na sa na ce zan yi aure ba, ba ku gani na wannan ba. In ma aure zan yi, ni yanzu ina da daɗin kaina, Allah ya sa na ga dama ina da san zan yi auren, sai in sa ƴan uwana sai su a wannan lokacin da kaina, sai ku ji na fito muku bayani. Amma ni yanzu ba ni, wallahi tsoro ne gaba ɗaya ya sa a wannan kes ɗin, kuma ban bi shawarar lauyoyi na ba, tunda sun ce kar in amsa, suka ce kar ka zo kai abin da na dama za ta biyo rayuwa. To gashi dan ƴan abokai na ma kadai sun ishe ni a yi gori ana cewa na je na auro, an mun auren dole ko wani abu. Sai na ga ƙara a ce ko ba ko santa nake, ƙara a ce iyayenta, ita ma yarinya kuma ba ta so, ta ce ya kamata a ce ita ma da ake aure kowace ya a je ita ma auro ta a gidan iyayenta. Wannan shine abin da na sani. Don haka jama'a masu fatan alkhairi da masu shiga addu'a da masu meye da masu taimakon ma na kuɗin dan su taimaki yarinyar nan, wallahi mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Kuma kuskure da muka yi, muna ƙara bawa mutane haƙuri akan wa'ansu abubuwa wanda insha Allah ba ta ƙara faruwa ba. Kuma muna godiya sosai sosai ga wannan babban kuma ni wallahi ko shi wanda ya ƙara yi wannan, wallahi ni ban san shi ba. An ce min dan fim ne, na ce ni to yan fim dai ba na yanzu ba, wallahi ban san kowa ba sai irin sababbi. An ce tsofaffin yan fim ne, sai aka ce min ma kwanan nan ai sun yi waƙa da Aciya, wace ce, na manta. To kun gani, wallahi ban san shi ba. To sai na dinga tunanin, to da na san shi ma shine zan ce ko dai na taɓa mai wani abu, ko na san ban taɓa mai wani abu ba. To ban ma san shi ba, ashe wai shi ma tsohon dan fim ne, shine mai ƙungiya. Ni na da cewa wallahi gwamnatin jihar Kano ce a ce shi wannan. Kuma ni da kuma dama Malam Aminu Daura shi ya fara sa a kira ni, ni kuma ganin wa'ancan sun riga fara kira na, sai na fara zuwa gurin sa. Amma da haka na san wannan abin ne zai fara, ai kuma tafi kai tsaye gurin sa, na san hadisai ne zan sha da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu mai musguna mun. Kwana na 20 a rufe akan wannan kes din ana ta yi. To yanzu cikin ikon Ubangiji, ni dai ina godiya ga wannan kotu da kuma wannan ƙungiya ta Hizba. Allah ya ci gaba muku da jagoranci da kuke kullun sabalan akan ayyuka. Gashi nan ana ta yi akan aure, tunda naje kisa kisan da ake kenan, su gyara aure, su sulhu, su yi bai san komai ba, wallahi a rufe aka je mai da shi. Shi wannan tsohon dan fim da kuka ce aka ce mene, eh shine kai. Ni kuma ban da ikon yin magana, mu ba masu kuɗi ba ne, kuma mu gidanmu ba 'yan siyasa muka sani ba wani wanda muke, amma da ke Allah almusa dole sai ya turo nasa wannan din. Alƙaliya kuma abin da ake so ta yi kuma ta wallahi wallahi ta tausaya wa rayuwa ta tace tunda yaro ya amsa babu wani abin da za a yi na wani wannan din shi. To sai daga baya kuma sai abu ya canza. Don haka magana kuɗi, wallahi duk wanda kusan kun ba wani kuɗi ya ba ku kuɗin ku, za ku je ku karɓi kuɗi ku riƙe.
To a ƙarshe dai, kamar yadda kuke ji da bakin sa ya fito ya ce fa shi fa auren nan ba so yake ba, saboda haka yana tsoron hukunci ne yasa ya amsa cewar fa zai auri wannan yarinya, ko kuma in ce muku yar guda ɗaya, domin ba yarinya ba ce. Ƙarshe dai, wacce addu'a ya kamata ku yi musu? Ni dai ne musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi ɓangaren Mai Wushirya da kuma yar guda ɗaya. In haka ne ya fi zama alkhairi a auren nan, Ubangiji Allah ya sa. In kuma ba haka ne ya fi zama alkhairi ba, dama Ubangiji mu muke miƙa al'amuran mu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.